Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad bin Abdullahi al-Amin wa ba'd. Nasihar mu a yau, 'yan uwa masu albarka, ita ce haƙƙin musulmi akan musulmi. Mu sani lalle kowane musulmi yana da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi. Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam: Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisani, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika adhaf al-iman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ga ɗan uwansa musulmi yana aikata wani abu wanda yake ba daidai ba, sawa'an akan hanya ne, sawa'an maƙocinka ne, sawa'an ɗanka ne, sawa'an mahaifinka ne, kowane ne, in dai musulmi ne ɗan uwanka, babu batun mahaifinka ne ko wani naka, kana da haƙƙi a kansa. In dai musulmi ne yana yin sallah kuma ya yi imani da Allah da ranar lahira da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana da haƙƙi a kansa. Babu batun babu ruwana, zai gaya min magana, zai zage ni, zai min kaza. In kai shiru ka rabu da shi, wallahi al'azim sai Allah ya kama ka. Babu wato uzuri, kana da haƙƙi. Annabi ya ce idan ka ga ɗan uwanka ya aikata wani abu ba daidai ba, falyughayyirhu bi yadi, ka kauda wannan abin da hannunka. Sawa'an misali yara ne suke wani abu na rashin ɗa'a, zaka iya amfani da hannu wajen bulale su yadda ya kamata na hankali, ko kuma wani abu wanda za ka yi da hannunka wanda zai kauda wannan barna ba tare da ta wuce shari'a ba. Fa in lam yastati' fa bilisani, ko da harshenka. Yan uwa musulmi, wannan abin da kuke ba daidai bane, ku daina, gaskiya kuskure ne, kaza kaza. Da'awa, kai wakilin Allah ne in ka san wannan hadisi, kai wakilin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne in ka san wannan hadisi. Fa'ida ce mai kyau. Aka ce fa in lam yastati fa bi qalbi, idan abin ya ci tura, to ka ji kyamata abin a ranka. Irin abu ne wanda zai kasance ka kasa ɗaukar mataki a kai. Idan ka yi magana abin zai zamo gagarumin tashin hankali, to sai ka ji abin ka kyamace shi. 'Yan shaye-shaye ne, 'yan daba suke rashin ɗa'a akan hanya, to in kai magana ƙarshe su kashe ko su sare ka, sai ka ji kyamatar wannan abin a ranka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa dhalika adhaful iman, wannan shine wato mafificin imani, wannan shine mafificin imani. To fa lallai akwai aiki. Shin zaka iya wannan abu ko ba za ka iya ba? To mu sani Annabi ya ce wannan shine mafificin imani. In kai wannan abu, to ya imanin ka zai kasance? Ya kai dan uwa da kai nake, yar uwa da ke nake, masu nuna babu ruwansu, masu nuna halin ko in kula da wani abu da suka ga dan uwansu musulmi akan hanya ne ko a gida ko a makota yana yi, wai ka ce babu ruwanka, ba zai yiwu ba. Kana da haƙƙi, musamman ka san abin da Allah ya faɗa na Qur'ani ko hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa, kai da'awa. Haƙƙi ne a kanka a matsayinka na musulmi. Wallahu ta'ala a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wani lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.